Tun da Shema yake ya bar kujerar gwamna, bai taɓa samun ko mukamin kansila. Duk zaɓen da za a fito a kara da shi, Shema bai taɓa kafa ko da kansila, balantana ciyaman, balantana ɗan majalisa. Saboda haka da zaman Shema a PDP da rashin sa a PDP, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da a ce Sanata Yakubu Lado ne ya bar jam'iyyar PDP, to da yanzu ana can ana zaman makoki a jihar Katsina. Kuma da yanzu ka ji mutane daga wurare daban-daban suna zuwa suna rarrashin shi domin ya dawo jam'iyyar PDP. Amma tun da shi mai fita jam'iyyar PDP, ka ji wani wanda ya zo rarrashin sa ko daga sama ko daga ƙasa? So da an san ba shi da amfani. Jam'iyyar PDP za ta samu nasara ko da shi ko babu shi. Jam'iyyar PDP tana nan a jihar Katsina daram dam. Kuma Sanata Yakubu Lado Dan Marke shine jagoran wannan jam'iyya tamu ta PDP a jihar Katsina.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da ke tafe da ni, alhamdulillah, duk ɗan jam'iyyar PDP da ke jihar Katsina babu abin da zai ce ma Ubangiji sai godiya. Sakamakon ɗaya daga cikin ɗan wannan jam'iyya, wato tsohon gwamnan jihar Katsina da ya fita daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Dama ya shigo jam'iyya ne domin ya bata mana jam'iyya. Kwangila ce ya karɓo daga jam'iyyar APC, ya zo domin ya samu sa'a, ya samu nasara, ya rugurguza jam'iyyar PDP a jihar Katsina. To ta Allah ba tashi ba. Mun riga shi mun ce Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mun yi addu'a kuma Allah ya karɓa mana addu'a mu. Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana addu'a mu, mu ƴaƴan jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Wannan tsohon gwamna na jihar Katsina, Barista Ibrahim Shehu Shema, da ya fita daga wannan jam'iyya, dama ba wani abu da yake tsinana mana a jam'iyyar PDP. Tun 2015 da ya bar kujerar gwamna ta jihar Katsina, bai ƙara kafa ko mukamin kansila ba a jihar Katsina. Babu wani mukami da ya ƙara samu a jihar Katsina. To da zaman shi a PDP da fitarsa duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ko da shi ko babu shi, jam'iyyar PDP a jihar Katsina za ta samu nasara. Sannan
Ba kwa ganin cewa shi ma jagora ne, zamansa a cikin tafiyar taku kamar zai ƙara mata kwarjini ko da kwa baya amfanar da ita?
Ai zaman Shema a cikin jam'iyyar PDP, zaman shi a cikin jam'iyyar PDP lalacewa jam'iyya ne. Zaman Shema a cikin jam'iyyar PDP, jam'iyya tana ƙara samun ci baya ne ba ci gaba ba. Ba dan komai ba, saboda tun da Shema yake ya bar kujerar gwamna, bai taɓa samun ko mukamin kansila. Duk zaɓen da za a fito a kara da shi, duk zaɓen da aka fito aka yi 2019 da 2023, shi ma bai taɓa kafa ko da kansila, balantana ciyaman, balantana ɗan majalisa. Saboda haka da zaman Shema a PDP da rashin sa a PDP, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mu mun yi addu'a, Ubangiji Allah ya karɓa mana addu'a mu. Duk wani wanda yake da wani mummunan niyya a jam'iyyar PDP, ko wane ne, muna nan muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya fitar da shi daga jam'iyyar PDP. Kuma jam'iyyar PDP za ta samu nasara ko da shi ko babu shi. Jam'iyyar PDP tana nan a jihar Katsina daram dam. Kuma Sanata Yakubu Lado Dan Marke shine jagoran wannan jam'iyya tamu ta PDP a jihar Katsina. Kowa ya san da wannan.
Ba ka ganin cewa yanzu daga fitar tasa gashi ana ganin kamar jam'iyyar taku ta fara tsagewa zuwa wasu ɓangarori, wasu suna ganin baikon wasu, wasu suna ganin baiko, wanda kuma a da ba a gano haka?
To ai duk waɗannan waɗanda suka ware, su ma su waɗannan da suka ware su ma dukkan su ƴan kwangila ne, yaran Sheman ne, kuma APC ta turo su. Mu matasa na jihar Katsina yan PDP ba za mu taɓa yadda ba a ce a maida mana jihar Katsina one party system. Da abin da suke nema su yi mana kenan za a jihar Katsina. Ana neman yanzu a jihar Katsina a maida mana tsarin one party system. In baka jam'iyyar APC, ana so kawai ba wata jam'iyya da ta ƙarin mulki a jihar Katsina in ba jam'iyyar APC ba. Shi sa ita wannan APC din ta riƙa turo mutane ta ƙarƙashin ƙasa domin su zo su kawo su daƙile mana nasarar mu ta jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Kuma mutane su sani, wallahi ko da su ko babu su, Sanata Yakubu Lado Dan Marke zai samu nasara a zaɓen 2027 mai zuwa insha Allah. Sannan mutane su sani, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isa masa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce, yake cewa dan Abbasu, dan Abbas, ka sani ka kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah sai ka samu Allah a gabanka. Ka sani cewa Duk duniya idan da za su taru domin su amfanar da kai da wani abu, wallahi ba su isa su amfanar da kai da komai ba face abin da Allah ya baka. Haka kuma duk duniya in za su taru domin su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba face abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka. Kuma ka sani, alƙalami an ɗauki alƙaluma kuma takardu sun bushe. Saboda haka mutane su sani, in Allah ya ƙaddara cewa Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke shine gwamnan jihar Katsina, wallahi ba Majigiri ba, ba Shema ba, ba Mustapha Ino ba, ba Sanata Umar Tsauri ba, ba Gambo Rabi'u Bakori ba, ba Architect Aminu Ahmad Yar Aduwa ba, ba Babba Kaita ba, in za su taru duk jihar Katsina ga baki ɗaya domin su ga sun cutar da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, wallahi ba su isa su hana shi zama gwamnan jihar Katsina ba in Allah ya kaddara cewa shine gwamnan jihar Katsina. Sannan mutane su sani cewa tun da aka kafa jam'iyyar PDP a jihar Katsina, in ban da marigayi Umaru Musa, babu wanda yi aiki a jam'iyyance irin Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Shi ke riƙe da maƙogwaron jam'iyya. Wannan jam'iyyar shi ke riƙe da ita har ta kawo yanzu. Idan da su Shema ne ko su Majigiri ko su wani Babba Kaita, da yanzu ba a maganar jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Da tuni jam'iyyar PDP a jihar Katsina ta zama mushe, ta zama gawa. Amma wanda yake farfado da wannan jam'iyya a jihar Katsina shine Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Kuma wallahi idan yanzu ya sa kafa ya bar jam'iyyar PDP, jam'iyyar PDP a jihar Katsina ta zama gawa. Jam'iyyar PDP a jihar Katsina ba ta ƙara motsi. Kuma yanzu nake gaya maka, da a ce Sanata Yakubu Lado ne ya bar jam'iyyar PDP, to da yanzu ana can ana zaman makoki a jihar Katsina. Kuma da yanzu ka ji mutane daga wurare daban-daban suna zuwa suna rarrashin shi domin ya dawo jam'iyyar PDP. Amma tun da shi mai fita jam'iyyar PDP, ka ji wani wanda ya zo rarrashin sa ko daga sama ko daga ƙasa? Ka ji akwai wanda ya zo ce bari a zo a rarrashi tsohon gwamnan jihar Katsina, Barista Ibrahim Shehu Shema, da ya bar jam'iyyar PDP ya kuma APC? So da an san ba shi da amfani, babu shi da wani amfani a cikin jam'iyyar PDP. Saboda haka Yakubu Lado Ɗanmarke shine jagoran jam'iyyar PDP. Kuma sunnan Ubangiji ce, in dai har kana taimakon bayin Allah, Allah zai taimake ka. Sunnar Ubangiji ce, in dai har ka riƙe gaskiya, to wallahi Allah zai taimake ka. Allah yana cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, kamar na faɗa ɗazu, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isa masa. Kuma iza sta'anta fasta'inu billah, idan zaka nemi taimako ka nemi a gurin Allah. Wa iza sa'alta fas'alullah, idan zaka roƙi Allah, idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah. Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke ya sani ba wani zai bashi gwamnan jihar Katsina ba, Allah zai bashi. Ga Allah yake roƙo kuma Allah yake neman taimakon sa. Duk duniya in za su taru domin su hana Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke zama gwamnan jihar Katsina, wallahi ba za su iya ba. Sanata ya riga ya sha gaban su ko ta wani ɓangare, ɓangaren infrastructure. Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke ya ba shi da abokin haɗi a jihar Katsina. Bangaren human development, a ba mutum, a gina mutum, a yi mutum kyauta wanda za ta fitar da shi daga talauci, a ba mutum ilimi, a ba shi kuɗin makaranta a biya masa, babu irin Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Amma su ga suna muna gani, duk wanda ya zo ya nemi takara ko wani makamancin haka, ba a ƙara jin motsin shi a jihar Katsina. Amma har gobe har jibi zuciyoyin talakawa babu wanda suke so irin Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke.
Wai duba da kuma so kuke a ciyar da al'ummar jihar Katsina gaba, idan aka masa tayi na ya koma waccan jam'iyyar da a haɗe a ciyar da jihar Katsina gaba, ba za ku iya amsa wannan tayin ba?
Ya za mu ansa tayi mu koma jam'iyyar tsiya, jam'iyyar APC? Ta ya za mu koma jam'iyyar APC? Jam'iyyar APC da ake cikin wannan halin, man fetur ya koma 950, wajen 1000 da wani abu, ya za mu koma wannan jam'iyyar? Mu muna nan a jam'iyyar PDP daram dam, kuma da yarda Allah Yakubu Lado Ɗanmarke shine zai share mu al'ummar jihar Katsina hawayensu. Ba wai ka zai ka kare akan gina hanyoyin ruwa ba. Ruwa ko da yaushe akwai hanyar sa, ruwa shi yana fitar da kansa hanya. Me zaka ce ka zo ka fitar da wasu kuɗi percentage mai yawan gaske kawo hanyar ruwa? Tun da aka hau gwamnatin nan babu wani abu da za a ce a jihar Katsina an zo an yi shi na daidai da misƙala zarra wanda za a ce gashi al'umma sun amfana. In tsaron ne gashi nan muna gani. Ka ɗauko ɓangaren tsaro, in ka ɗauko ɓangaren tsaro, ba wai cewa ake an kawo community wasu ba, ga su nan har yanzu wasu sun mutu ba ba su ko sisi ba. Har yanzu wasu sun mutu sun koma ga mahallicinsu, amma babu wanda aka biya su albashi. Ka ɗauko 'yan S-Power ɗin nan, tun da aka zo S-Power ɗin nan har yanzu ba a an yi permanent ɗinsu, amma har yanzu babu wanda aka ba ko sisi a matsayin albashi. Haka ake gwamnati. Ka zo da yadda Allah, idan Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke zama gwamnan jihar Katsina, al'ummar jihar Katsina za su yi murna, za su yi farin ciki. Sannan kuma za mu yi wani tsari da yadda Allah, duk wani wanda zai kawo mana na ƙasa a jam'iyyar PDP, za mu dinga addu'a muna mashi alƙunutu, Allah ya fitar da shi daga cikin jam'iyyar PDP. Duk ma inda zai tafi tafi, duk wani bara gurbi wanda muka san ba shi da kyakkyawar zuciya a jam'iyyar PDP, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine, Ga zaɓen ciyamomi za a yi zaɓen ciyamomi da kansiloli. Jama'a matasa su fito kwansu da kwarkwata, su bi layi, kar su ji tsoron wani. Duk wani jami'i da zai zo musu barazana ko ya zo ya nuna musu cewa in baka zaɓi wannan jam'iyya ba za a hukunta ka ko za a kore ka daga aiki, ka ce kai ka ji ka gani, ka tsaya tsayin daka sai inda ai abin da hali yayi. Saboda haka ina kira ga matasa 'yan jam'iyyar PDP kar su ji komai ranar zaɓe na ciyamomi, su fito kwansu da kwarkwata su kaɗa ma jam'iyyar PDP ƙuri'a domin mu samu mu kawo ƙarshen APC a jihar Katsina.